Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili namu na SAS Novels Audio, inda za mu saurari Zuciya Mugun Nama kashi na 5.
Danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen SAS Novels Audio da zarar mun ɗora.
Ko da yaushe tana tare da shi, yanzu wata kulawa take bashi wadda ko a da da suna sabon aure ma bata bashi ba. Kuma ita kanta Husna ta daina zama a falo. Tunda haka nan ma dan yana so ya ganta zai ƙirƙiri wani abu wanda zai kawo shi falon, amma sai dai ya ga wayan. Yana so ya tambaya amma yana jin tsoro. Haka nan yake tambayar Zaituna, wai ya Husna take? Yarinyar ta sanar da shi cewa tana nan lafiya, wai tana wani nazari ne cikin ɗaki. Bayanin da Husnan ta yi wa yaran kenan. Sai ya dinga tuhumar kansa, wani irin nazari ne Husna take yi? Ina ma a ce a cikin nazarin nata za ta yi tsinkaye da damuwar da yake ciki har ta taɓuka wani abu da zai kore masa damuwa. Damuwarsa ta yi yawa, san baya samun bacci, gashi ko da yaushe Hajiya Luba tana damunsa da tambayoyi, wai ya ta ga ya canza mata. Idan ta dame sa da tambaya sai ya ce ita me yake ramar da ita? Sai ta ce tana yawan tunani ne akan ya kamata a ce sun ƙara haihuwa. Idan ta faɗa hakan shi ma sai ya ce ƙwarai, shi ma akan hakan yake tunani, ya kamata a ce sun ƙara haihuwa ko guda uku ne ko huɗu. Gaba ɗaya dai zaman gidan ya sauya salo, kowanne a cikinsu yana cikin kunci da damuwa. Husna tana zaune cikin ɗakinta tare da Zaituna tana zuba mata surutu. Wayar ta ce ta ƙara, ta sa hannu ta ɗauka tare da duba sikirin ɗin ta ga Haidar ne. Ta ƙara wayar a kunnenta tare da yin sallama. Ya amsa mata, ya sanar da ita cewa yana ƙofar gida yana jiranta. Ta dubi Zaituna ta ce, "Zaituna, ki je wajen mom ki yi wasa, idan na dawo sai ki dawo mu ci gaba da hirar ko?" Zaituna ta dubi Husna ta ce, "To anti, amma kin san Dad ya ce yana son ganin ki, sai dai mom ta hana. Wai dan Allah anti, me kika yi wa mom ne? Duk ta sauya, har cewa take yi ma wai mu daina zuwa inda kike." Husna ta yi shiru, jikinta ya sanyi. Me ya zafi haka? Wai duk me ya janyo musu rashin fahimta? Zaituna ta katse mata shirin ta ce, "Wallahi jiya har dukan Muslim ta yi akan ya ce wa Dad kin daina fitowa falo, ko lesson ɗin ma a ɗaki kike yi mana." Husna ta jinjina kai ta ce, "Ki daina faɗin haka, kuma ki rage surutu." Zaituna ta ce, "Allah anti, ba surutu ba ne." Husna ta miƙe tsaye, "To na ji, tashi ki je, idan na dawo ma yi maganar." Bata ce komai ba ta miƙe ta fice daga ɗakin, ta bar Husna tana tunanin me ta yi wa Hajiya Luba ne wanda har ya sa ta sauya hali akan yadda take da. Iya tunanin Husna ta rasa gano laifin da ta yi. Sai lokacin ta soma tsinkaye da sauyin da aka samu a gidan. Ita da farko ta ɗauka cewa dan abban Zaituna yana gida ne shi yasa ba za ta samu lokacin Hajiya Luba ba. Ashe abin ba haka ba ne. Jikinta a matuƙar sanyaye ta shirya ta fito zuwa harabar gidan. Ta ja kujera ta zauna a gefensa, ta yi murmushi cikin harshen Turanci ta ce, "Ranka ya daɗe, ya garin?" Shi ma ya yi murmushi ya ce, "Gari lafiya, kwana biyu." Ta ce, "Ka buya." Ya kuma yin murmushi ya ce, "Haka ne, kin san yanayin rayuwa, kuma dai na ina zauna ne na yi nazarin littattafan da kika bani, gashi malam ya tsare ni kullum karatu muke." Ta jinjina kai ta ce, "Ai ka kyauta tunda baka ɓata lokacinka a banza ba." Ya dube ta cikin wani irin shauƙi ya ce, ya ɗan yi kwafa ya ce, "Husi kenan. Akwai labarin da ya wuce sanda nake yi miki? Ina azabtuwa da ƙaunarki, gashi ke kuma kin ki bani damar mallakarki." Fuskarta cike da murmushi ta ce, "Ko ɗaya bani da nufin azabtar da kai. Ai son da kake yi min bai kamata a ce idanuna sun kasa ganewa ba. Ka sani cewa zuciyata da gangar jikina sun amince da kai. Matsala ɗaya ce dai kawai nake fuskanta." Ya ɗan fito da idanu waje ya ce, "Matsala? Husi, ina tare da ke zaki fuskanci matsala? Me ya damuwarki? Ki faɗa min, daga ₦1 har zuwa miliyoyi. Ina da damar share miki." Ta ji ƙwalla sun zubo mata. Shi bai san cewa kuɗinsa ba za su iya goge mata ƙwallar matsalar ta ba. Ganin ƙwallar da ta kuma zubo mata ya ƙara rikita mishi zuciya ya ce, "Daina kuka Husi, ba zan iya jure ganin ƙwallar ki ba. Ki natsu ki yi min bayanin matsalar ki." Duk da ta aminta da shi, sai ta ji ba za ta iya faɗa mishi matsalar ta ba. To amma ta san zai yi matuƙar wuya ya saurara mata da tsauraran tambayoyi in har bai ji wani magana mai ƙarfi daga gare ta ba. Murya a raunane ta ce, "Ina da wata matsala ne ta rashin lafiya tun ina ƙaramar yarinya wadda ta shafi matanci na. Ban sani ba ko za ka iya aure na a haka."
Yayi shiru yana tunanin abin da ta faɗa. Tabbas ya gane abin da take nufi, domin da yaren shi na Turanci take masa magana. Sai dai damuwar shi ɗaya ce. Wace irin matsala ce wannan wadda ta shafi matantakar tata?
Ya ɗago kai ya dube ta cikin yanayi na tuhuma ya ce, "Wace irin matsala ce wannan? Kun je asibiti?" Ta ce, "Matsala ce mai girma, mun je asibiti tun ina gida, kuma a nan makaranta ma an yi ƙoƙarin raba ni da ita, amma hakan bai yiwu ba.
Sun ce idan ina da rabon warkewa, wata rana za a wayi gari na warke." Ya ɗan jinjina kai ya ce, "Don wannan babu damuwa Husi. Ke nake so nake ƙauna, kina so na?" Ta ɗan ɗaga masa kai, ya yi murmushi ya ce, "To sai ki saki ranki." Ta yi ɗan murmushi ya ce, "To ya kike ganin za mu ɓullo wa lamarin?" Ta ce, "Ka bani lokaci domin ina so in sanar wa yayana." Ya ce, "Wai yaushe ne za mu gaisa? Ni fa na ɗauka cewa baki da kowa a nan ƙasar." Ta ce, "Kowa ma haka yake tunani, amma yanzu gashi na dawo gunshi." Ya ce, "Au, kina nufin mai gidan nan yayanki ne? Amma ni ce min kika yi gidan da kike koyar da darasi ne." Ta ce, "Na faɗa maka hakan ne kawai, amma yayana ne." Ya ce, "Idan ina kallon idanunki nakan ɗimauce." Ta ɗan harare shi, "Ni ɗin?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin ƙwayar idonki suna da matuƙar kyau ga jan hankali." Ta yi murmushi. A daidai lokacin ne hancin motar abban Zaituna ta shigo harabar gidan. Yana shigowa ya hangi Haidar da Husna zaune akan kujeru, gaban shi ya yanke ya faɗi. Lokaci ɗaya ya shiga damuwa. Cikin rashin ƙwarin jiki ya faka motar, ya fi minti 3 bai fito ba, yana zaune ciki ya zuba musu ido ta gilashin motar, fuska a ɗaure. Can kuma sai ya fito hannun shi riƙe da makulli, ya tinkari inda suke zaune. Husna ta yi saurin durƙushewa domin gaishe shi. Ganin haka shi ma Haidar ya durƙushe ƙasa. Fuskar abban Zaituna babu walwala, ko amsa sallamar bai yi ba. Ya soma magana cikin harshen Hausa. "Husna, me yasa kika kawo min arne gida?" Ta ɗago kai cikin alamun ladabi. Ta ce, "Ya musulunta." "Ko ya musulunta, ba na son gayyar ƙarfi gidana. Kin ji ko?" Jikinta ya mutu muris, ta kasa ce mishi komai. Shi kuwa Haidar sai dai ya kalli wannan ya dubi wancan, bai fahimci me suke tattaunawa ba. Abban Zaituna ya ja dogon tsaki tare da dakawa Haidar harara ya wuce abinsa. Bayan tafiyarsa, Haidar ya matsa wa Husna ta faɗa mishi abin da yake faruwa. Dole ta yi mishi kwana-kwana ta sallame shi daga gidan. Tana shiga ɗakinta ta sanya sakata don gudun kada Zaituna ta zo ta dame ta. Zubewa ta yi kan gado, zuciyarta na mata kuna. Wai me mutanen nan suke nufi da ita ne? Hajiya Luba ta juya mata baya, shi kuma yana son shigar mata rayuwa. Shin sun yi mata adalci kenan? Tun farko abin da ta guda kenan, amma da yake bawa baya tsallakewa kaddara da Allah ya tsara masa, sai da ta dawo gidan. Ita fa darasin ba dole ba ne, za ta iya haƙura ta koma inda ta fito. Ai dama ita kaɗai suka ga tana rayuwa, suka buƙaci ta dawo cikinsu. Idan kuwa sun san ba za su kyautata mu'amalarsu da ita ba, don me za su dawo da ita gidan su kuntata mata? Yawan shekarunta ya kamata su duba, ta wuce irin wannan iko da suka soma nuna mata. Sannan uwa uba ita fa ba jahila ba ce, balle a ce sai an ɗora ta akan tubalin rayuwa. Don me za su yi mata haka? Sai ta ji zuciyarta ta yi rauni, ta tuna wani nauyin sirri wanda ko da yaushe ta tuna yake taɓa mata zuciya. Wai yaushe ne za ta samu farin ciki a rayuwarta? Tana ganin zuwanta Jamus wani hutu ne da zai sama wa rayuwarta nutsuwa, amma sai ta samu akasin haka. Duk meye sanadi? Tana cikin wannan hali ne ta ji ana bugun ƙofarta. Jin muryar Zaituna na kiran sunanta ya sa ta sake lafewa akan gado. Ba ta son yarinyar ta shigo mata saboda ta san surutu za ta cika ta da shi. Zaituna ta ga ta yi bugun ƙofar ba a buɗe ba, wannan yasa sai ta nufi ɗakin abbanta saboda can ne za ta samu fuskar yin surutunta. Mum ɗinsu ta canza musu kwata-kwata, sam ba ta zama da su. Idan zaman ma ya kama dole, to ba ta tanka musu. Idan ta ji surutunsu ya ishe ta, sai ta ce ko su yi shiru ko kuma su fita su ba ta guri. Su kansu yaran sauyawar mom ɗinsu na ba su mamaki. Rana ɗaya lokaci guda komai ya sauya a rayuwarsu. Wasu na ranar ɗaki ta yi ne, sai bayan ƙarfe 3 da ta ji yunwa ta ishe ta, ta buɗe ɗakinta ta fito. A falo ta tarar da Hajiya Luba tana duba wani novel mai taken Love Season. Tana jin motsi ta ɗago kanta ta dubi Husna, sannan ta ja wani dogon tsaki ta mai da kanta akan littafin da take dubawa. Husna ta jiranta bai mata daɗi ba, amma sai bata kula ba ta ce, "Anti, barka da hutawa." Bata ma amsa mata ba, kamar ba da ita take magana ba. Husna ta ja kafafunta ta nufi kicin, ta ɗebo abinci sannan ta koma ɗaki ta ci. Ta sake fitowa har lokacin Hajiya Luba na zaune tana karatun. Bayan ta kai kwanon kicin ne ta dawo falo ta tsugunna gaban Hajiya Luba ta ce, "Anti, ina son yin magana da ke." Hajiya Luba ta ɗago fuskarta tana duban Husna ta ce, "Ina jinki."
Husna ta ce, "Wai dan Allah laifin me ne miki ne?" Ta ce, "Da aka yi me? Na ga sauyin yayi yawa ne." Hajiyan ta tashi zaune ta ce, "Eh, haka ne, kin san ruwa baya sami banza. Husna, na yi kuskure, ki dube ni, ban yi wani tsufa ga mijina ba. Duka duka shekaru na 37, haihuwa ta biyu, na yi kama da matar da za a yi wa kishiya?" Husna ta girgiza kanta ta ce, "Ai shi ƙarin aure iko ne daga lillahi, ba sai ka rasa wani abu namiji yake ƙara maka kishiya ba." Hajiya Luba ta tamke fuska sannan ta ce, "To a gaskiya na ga kina burge mijina, kuma daga inda aka ce burgewa sai so ya shiga, daga nan sai aure. Ni kuwa abinda ba zan taɓa aminta da shi ba kenan. Ni na san bakar wahalar da na sha kafin na mallaki mijina. Wannan shine dalilin da yasa kika ga na sauya miki."
Husna ta jinjina irin kishin Hajiya Luba. To ita ko da ma a ce bata nuna mata kishinta a sarari ba, ai ba za ta iya cin amanar ta ba. Mutumin da ya inganta maka rayuwa, ai baka da sama da shi. Ta ce, "To Hajiya, yanzu ya kike so a yi?" Hajiya Luba ta rausayar da idanunta ta ce, "So nake idan kika jiyo ƙarar motar abban Zaituna, ko me kike yi a falo, ki bar shi ki koma ɗaki. Kada ki sake wani abu ya haɗo ki da mijina. Wannan kawai shine zai kawo zaman lafiya a tsakaninmu."
Husna ta yi murmushin takaici ta ce, "Shikenan anti, zan kiyaye. Kuma dama ina so na sanar miki da cewa Haidar ya yi min maganar aure, ni kuma ban san yadda zan ce mishi ba." Wani daɗi ya lulluɓe Hajiya Luba, ga dama ta samu wadda za ta ruguje duk wani hargitsi da yake niyyar kunno musu kai cikin gida. Cikin murna ta ce, "Ai wannan ba wata matsala ba ce, abban Zaituna zai zame miki uwa da uba. Ki bari zan tattauna da shi, komai kenan sai ki sanar masa ko?" Yadda Hajiya Luba ke washe baki, haka nan sai Husna ta ji haushinta, wato tunda yanzu ta zo mata da wata maganar shine take murna, ita a wayanta kada a auri mijinta ko? Ta miƙe ta nufi ɗakinta. Da daddare Husna tana kwance a kan gadonta, Zaituna ta shigo hannunta riƙe da wani kyakkyawan ambulan, tana ta waige-waige tamkar mara gaskiya.
Husna ta tashi zaune tana murmushi ta ce, "I'm sorry Zaituna, ɗazu bacci na kwanta bayan na shigo gida." Zaituna ta ƙaraso gefen Husna ta ce, "Ba komai anti, haka dama Dad ya ce min, ya san ƙila bacci kika kwanta." Ta ci gaba da cewa ba tare da ta bari Husnan ta yi magana ba, "Anti, mun je yawo da Dad, ya bani tausayi anti, yau fa Dad har kuka yayi." A ɗan firgice Husna ta ce, "Me yasa shi kuka?" Zaituna ta juya fuskar ta gefe cikin shagwaɓa ta ce, "Ba ke bace anti kika sa shi kuka?" Gaban Husna ya faɗi, da sauri ta juyo da yarinyar suna fuskantar juna ta ce, "Me ya faru?" Zaituna ta tsira wa Husna ido ta ce, "Anti, Dad ya ce mana yana son ki, kuma zai aure ki, amma ya ce kada mu faɗa wa mom, ke dai za mu iya gaya miki, amma ya ga kina gudun shi." Husna ta sake jin faɗuwar gaba matsananciya, ta yi saurin ɓoye damuwarta domin ba ta son yarinyar ta fuskanci haka daga gare ta. Zaituna ta ci gaba da cewa, "Dad ya ce idan ya aure ki za mu samu kulawa ta musamman, zai canza mana gida ya kuma canza mana makaranta. Anti, za ki auri Dad?" Husna ta rasa amsar da za ta ba yarinyar, sai ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Husna, kina ganin zan iya zama da mom ɗinki tana fa?" Sai ta kasa ƙarasawa, tana ganin hakan rashin dacewa ne. Zaituna yarinya ce ƙarama, amma tana da kaifin hankali da tunani.
Tabbas idan ta ce mom ɗinsu na da faɗa, maganar za ta taɓa mata zuciya, kuma za ta ajiye ta a kwanyarta, don haka ta ja bakinta ta gum. Zaituna ta ce, "Haka shi ma Dad ya faɗa, ya ce mom tana da faɗa, amma idan kin aure shi ba zai bari ta miki faɗa ba, kuma ba zai bari ta dake ki kamar yadda take dukan mu ba." Husna ta langwaɓe kai gefe guda ta ce, "Shikenan Zaituna, zan aure shi." Zaituna ta yi murmushi na nuna jin daɗi tare da miƙawa Husna ambulan ɗin. Ta ce, "Anti, gashi Dad ya bani, ya ce kada na bari mom ta gani na baki. Ya ce idan mom ta gani za ta ƙwace ta yaga kuma za ta yi min duka, shi yasa na ɓoye sai da naga ta shiga wanka sannan na ɗauko na kawo miki." Husna ta sa hannu ta karɓa ta ce, "To, na gode." Ta ajiye gefenta. Zaituna ta ce, "Ya ce fa ki karanta a gabana ki bani amsa na kai mishi." Ta ce, "To, yanzu dai kaina yake ciwo, amma idan na sami sauƙi zan karanta, zan kuma baki amsa ki kai mishi ko?" Zaituna ta ce, "Idan ya tambaye ni yaushe zaki ba da a kai mishi, me zan ce?" Husna ta ce, "Gobe."
Zaituna ta ce, "Shikenan anti, bari na je kada mom ta yi faɗa." Ta miƙe tsaye, Husna ta bi Zaituna da kallo har ta fice daga ɗakin. Ita ma sai ta miƙe ta sa wa ƙofarta sakata, ta dawo ta zauna. Zuciyarta cike da fargaba. Lallai Hajiya Luba ta yi gaskiya, ashe abinda ta faɗa haka yake, mijinta son ta yake yi.
08099775875. Sai kun zo. Ku ziyarci SAS Novels Audio a YouTube, sannan ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labari da zarar mun ɗora.